الله الرحمن الرحيم. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahalicin Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Wasu Allah ya rayar da mun halarci wannan yini na ranar 17 ga watan tara, shine watan Ramadan. A wannan shekara da hijiran manzo Allah alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 2000, shekara ta 1000 da shekaru 400 da shekara 45. Miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, bayan takaddama sashin Kiristoci sun bayyana cewa bana take da shekara wato ta 2000 da shekara 24, kuma yau ne ranar 28 ga watan uku shine da bakwai ga watan uku shine watan March. To Allah muna yabanka, muna ƙara godiya gare ka. Ga shi a cikin wannan sura mai girman daraja. Wani tsari, shugaba ga wanda ake shugabanta, ga sashi kaza, ga sashi kaza, ana tafiya akan tsari. Zaman baragada bala'i. Wa tauhidu siyasa, a haɗa kai a siyasa, wato al'ama ta kowa da kowa, ku zo Idan aka yi kuskure a cikinta ba mai sharewa. Yawa, falamma kazzabuhum, to tunda suka karyata annabawa, tafakkaku yake suka tarwatse, suka wannan ya ware ya bare ya can haka, wanda ya wani gurin daban. Walam yastaqiru lahum maqamun, ba wani wata matsaya da ta tabbata a gare shi a ga su mutanen da suka rarrabe din. Fa huzimu, sai aka ruguza su. To Allah ya ce fa haqqa iqab, wannan ƙaryatawar da suka yi da wargajewar da suka yi, sai suka cancanci azabar ramuko ta Ubangiji ta wajaba a kansu. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة، إلا صيحة واحدة ما لها.
Yanzuruna, ba fa abin da suke jira ha'ula'i, wa'annan mutanen. Wa ma yanzuru ha'ula'i, wannan da aka nuno su duka ba abin da kowa yake jira su qaumuka, mutanenka ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al-kufar, illa sayhatan wahidatan, sai tsawa guda ɗaya kawai. Allah ne za a ce ai sun yi dandazo, yaushe ka gama da wane da wane da wane, tsawa ɗaya ce kawai. Da Ubangiji ya tamsa aka tamfasa musu tsawar guda ɗaya, to shikenan ta gama da su. Wato shine menene ce wata zahabu bi kulli quwwatihim, za ta tafi da duk ƙarfin nasu, wa fakhrihim, da cika bakinsu da alfarinsu, wa talmahilla bi kulli ma jama'u, ta ɓalɓaltar da duk abin da wato suka tara shi minal maka'idi ko na daga tungan mitin ɗin a yi shirya makirci iri-iri, sai an yi kamar ma ba su yi ba, ba sa son a ci gaba. Ya gurin da da suka zauna ba kowa a gurin, kuma sai Allah ya tada binni na masu tsoron Allah ɗin. Saboda haka abubuwan nan da za a zo a ce su ya ebe su babu su, to malahu min fawaq, malaha min fawaqin, ba su da wani abin da zai juyo da wannan ƙarfin nasu a ce ga su nan sun yi tsiyarsu, ga su nan sun dawo sun yi ƙarfi, ba za su dawo ba. An shafe wannan sai wani kuma zubin cika ba.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
In kafir ya riƙa, in aka mar wa'azi, madadin zaka ce kai yau da kyau zai yi bacci, dole jikinsa ya yi laushi. A an ya riga ya kangare, to ko addu'a ya tashi sai ya ce a rikito mar da sama ya ta kwankwatse shi, sai a ce mai ɓaro ta, Allah ya tsare mu. Ƙalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, ajillana, ka gaggauta mana, in ji su. Itsana suka ce rabonsu na azabar da aka ce za a yi musu, so amma kwankwatso ta a yi musu qabla yawmal hisabi, qabla yawmil hisabi, kafin ranar da za a yi bincike a yi abin nan dusu a kwankwatse su kawai. Ba magana cewa za su tuba a gyara, ka ji wannan cika baki kamar za su gagara. Allah yana sa masa ciwon kankare sai ya kuka a gaban amaryarsa. Ci gaba.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
To, kun gani ya jama'ar musulmi kenan, dan an wa mutum wa'azi ya yi katobara, ya dafa ƙiya, ya yi ashar. Allah ya ba da tsari.
To ba hujja ce ta cewa tunda sun tada tsiya a basu. Allah ya ce isbir, kai haƙuri ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma ya ƙulu na game da abin da suke faɗa na daga suka, min ɗa'anin wastihza'in da izgili, wato liyasudduka amma menene amma kallafaka bihi Allah kul amma kullifaka bihi min tabligin risala, abinda aka ɗora maka na cewa saƙon nan da aka aiko ka nauyi ne, amma ka isar da shi, amma ka yi haƙuri. Wa tauhidul aqida lil ma'bud, kowa ya yi ƙudurci aƙidar cewa Allah kaɗai ne abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Wa jam'i kalimatin nasi, ka haɗo kalmar mutane, kara ce kowa ya iya Allahnsa ya wanke. Wannan magana ce mai kyau ga wanda yake yin gardanta, ya je kwami ya iya, to sai ya wanke a masabo. Amma shi ba haushe da ce kowa iya Allahnsa ya wanke, abin da yake nufi wai kowa ya kama gabansa. To wanda yake kowa ya iya Allahnsa ya wanke, ai ba kama gaba ba ne, ya yi iya nan ne zai ji gaba. To a dole haɗa mutane ala nizamin wahidin, akan tsari guda, wa siyasatin rashidatin, da siyasa ta shiryar Ubangiji. Kar mu manta addininmu dan kuɗin ɗan siyasa. Adilatin, wanda yake mai adalci, tu'tal huquqa li ashabiha, siyasar da za ta baiwa duk wanda yake haƙi a bashi haƙƙinsa. Wannan ita ce siyasa. Ku tattare kuɗin ƙasa ku cinye, yan sai kayi sai kayi ɗinka ba banda su. Wace irin wacce muguwar siyasa ce? Kai ɗaya ka iya zuwa bila ne? Ko kai ɗaya ka zama minista ko mai? Siyasan nan da aka yi wata har ta haihu a layin zaɓen shugabancin ƙasa da ƙuri'ar ta guda ɗaya, kuna jin ba ta da haƙƙi a ƙasar? To sai a tattara kayan a cinye. Ita sai bayan shekara 4 ta zo ta sake ce sai kayi tab. Wanda ya yarda da wannan ya ɗau alhakin da ba zai iya jure mar ba, kuma sai Allah ya walakanta shi. Wallahi mutum yana haukarsa duk ya kiyaye zaluntar talakawa. Yawa, kar ka ganka ƙarfinka ya kai ya kawo a ganinka. Idan ka cewa na fake-fake ne ko wance fake-fake ce, bari ka taushe haƙƙinsa. To mai ƙarfi shine Allah, wannan da kare yana wa wayo kuma ajiyar Allah ne. To kaga ba kyau. Da haka nake taya kaina, nake taya al'ummar mu damar da Allah ya ba mu ni cewa ku zo kowa ya bar ra'ayoyinsa, mu zo mu yi nizami, mu jefa ƙuri'a a layi guda. Na duba wani sarari shekara kamar wajen 25 ko fiye. Ɗaya kun ga wannan wanda yanzu sunansa ba za ka iya ce masa sarari ba, don sunansa azurfa ko zinariya. Da ba kowa fa kai. Na ce daga nan za su hau su dinga harbo ku in kun yi wasa. Ku zo da mazanmu da mata mu yi nizamin siyasa guda, don Allah ya taimake mu sai a samu zaman lafiya. To a nan ne kasuwancinka zai tafi, a nan ne nomanka za ta yiwu, a nan ne kuma za ka iya samu ka gina gida, a nan za ka ci abincin halal. Amma in babu siyasa wacce ta haɗe mutane akan nizamin wahidin, shikenan sai a tarwatse. Nakan ba da misali da Somaliya. Yanzu an fi shekara 30 Somaliya. Rashin shugabancin nan sai da ya sa masifa ta sauka a ƙasar, aka yi ta kashe-kashe, aka samu fari da yunwa. Wallahi abubuwan da ɗan adam in ya sha wuya yake ci, ka ina tsammani har da mutum. To wannan tarwatsewar da rashin shiga layi, kowa yana ce yana da girman kansa zai yi kaza, ta musu amfani. Shekara 30 da wani abu ba gwamnati. Muka shiga jirgin sama, tashar jirgin sama na haɗa To su ba Najeriya suke ba? To idan ana da kuli-kuli banda su ne? In ana na manja fa? Yawa, kasan yanzu a Najeriya, don Allah ana yi mana fataucin kankana daga ƙasar waje ne? To a Najeriya ake ko? To ta fi ƙarfin talaka. Kana wasa da gurin 'yan kankana ka gani? Guda ɗaya sai su ce maka 2,500 ko 3,000. To idan 3,000 ne aka yanka ta gida huɗu, ba ta kai 500 ba? Talaka ne zai iya shan kankana? To tun da ba a iya shan kankana ba a garin da ake noma ta, leburanta ma bai iya sha ba. Ai kasan duniya ta sa, wato ta sha kimba. Saura inda za ta tsaya tsuguna ta yi zawo. Allah ya mana tsari. Muna roƙon Allah ya hayar da mu lafiya. Wallahi mutane, tarihi gaskiya ne, abin da ya faru ba dama ka ce bai faru ba. Da Turawa, da Yahudawa, da 'yan tantalbace ta marasa lafiya ko gaida mahaifanka, lockdown, sai dai ka ina a ɗaka. Ina kan magana na zama gida sai mata, yanzu kai ma ga ka a gida. Na ce to bari in gaya muku, wannan lockdown da kuka gani zai biyo bashi. A nan wa'azi na yi. Tun da kuka daina aiki, ba ku daina ci ba, ba ku daina sha ba, ba ku daina sa tufafi ba, to zara ba ta barin dami. Wannan da kuka samu kuke sa lokacin ana aiki ne. To yanzu gashi kuna ci ba a aiki. To in ya ƙare, to shikenan sai ku dawo kuma ina abinci babu, ba a noma ba. Ina tufafi ya yi tsada, ba a noma ba. Wanne ake ci? Na da. To yanzu kana tsammani lockdown ɗin nan wai an haɗa baki da yake manya-manyan 'yan boko ne wanda ba su karanci addini ba, da sarakunansu da shugabannin ƙasarsu da 'yan siyasa, aka haɗa baki aka ce a kulla ƙasa, ai talaka ne zai mutu. Ashe duk da su ko ban da su, kan a yi lockdown an riga an shagwaba su, sun daina yin magungunan ƙasarsu. Sai ce ba a samun maganin sai a Amurka, sai a Ingila, sai lockdown ta zo, ba jirgin saman zuwa Ingila. Ciwo kuma baya fasawa, yana kankararsa ba magani. Ya kuma yarda da haka. Ana inda zanni abdi bi. Allah ce inda bawa na yake zato na ina nan. Tunda kuka ce sai da magani za ku rayu na wannan lokacin, ba ku bar shi a mustahabi ko kuma halal ba. To tunda ba magani, sai dinga wani yana numfashi akai akai. Menene? A ce ba a samu maganin ba, sai gaban sai ras ya sake faɗuwa. Profesa wane ya mutu, dokta wane ya mutu, sarki wane ya mutu, lockdown. Amma fa ba sa son faɗa, kar ku ce suna son faɗa, amma ba dama su ce ba a yi ba. Ba dama mutum ya ce talaucin nan ba corona ce asalinsa ba. Ko corona ba corona ce ba ce asalinsa? To me yasa elite ba sa faɗa? Ina elite ne? Masana 'yan boko, ku faɗa ku ce corona ta mayar da mai daraja mara daraja, ta ce ko sarki ne kai a sa maka sumbata kaman jaki, ko kana shugabancin ƙasa a sa maka sumbata kaman jaki. Wata shugaban ƙasa abin nan ko ma'aikaciya ce a Liberia, ta ce, oh, ta ce gashi Liberia manyan su yau su kaman jakai, kowa da sumbata. To ku masana tarihi ku dinga ɗan tuna mana sharrin da corona ta yi mana. Ko kuma ko ba a yi ba kenan. To kar Allah ya maimaita corona. Allah ya ɗaukan mana fansa a kansu. Da Allah ya kama su da kansu suke har babban dugogi kan shinkafa a Ukraine.
Abin duk da suka tara, sai da Allah ya sa suka je suka dinga bankamar wuta. To, shinkafa Ukraine ta ƙone. Kai mai ce a je Malaysia a sayo shinkafa, ka ƙi taka. To yana hanyar tafiya Malaysia? To ana gaya wa mutane gaskiya, sai wani ya dinga jin haushi. Wallahi tallahi, masifar duniya yau tushenta corona. Yawwa, yan goyon baya da kuka ce a daina noma, a daina kiwo, don rashin kunya har masallaci kuka ce mu rufe. Allah ya rufa mana asiri, mu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, muka ce to uban kuturu ya kaɗan. Billahi allazi, in aka ce an ƙwace wa mutum addini a duniya, to ya tabka asarar da ba zai farke ba. Wannan da ya zazzare maka ido ya ce daina sallah, ba zai ansa maka tambayar kabari ba. Kai ba ba za ka ansa mata tasa ba. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi masu imani. Allah ka sauƙaƙa mana, ka yalwata mana makwancinmu a kabari ya zamanto rawdatun min riyadil janna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka sa ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Malama da kuka tsaya kuke wa'azi, tafsiri, faɗakar da mutane, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya rinjayar da musulunci akan kafirci. Allah ya rinjayar da gaskiya akan ƙarya. Allah ya rinjayar da zaman lafiya akan yaƙe-yaƙe. Allah ya mana arziki mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Ci gaba. Wazkur abdana, Allah ya ce wato ka ambaci bawanmu Dawud, annabi Dawud alaihi salam, zal'aid, ma'abucin wato ƙarfi. Wato annabi Dawud, ku duba, sai Allah ya ce abdana. Girman daraja ne da ɗaukaka Allah zai sa a faɗa, ya sai ce mara abdana, bawana. Saboda haka Allah ba ya da ɗa. Duk wanda ba Allah ba bawan Allah ne. Kiran mai girman daraja da bawan Allah ɗaukakar daraja ce. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid haram ila almasjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Shugaban halitta gabaki ɗaya, Allah ya ce ya yi tafiya da shi, wato ya ba shi ikon tafiya cikin dare, ya ce bi abdihi, da bawansa, shine shugaban halitta Allah gaba ɗaya. To wai za a ce masa shine ɗa ko shine abokin hira Allah ko takwaran Allah? Waccan kalmar ta kafirci ce. Cewa kowa bawan Allah ce, ita ce musulunci, ita ce tauhidi. Ita ce Allah ya ce waskur abdana, kuma ka ambaci bawan mu Dawud, annabi Dawud, zal'aid, ma'abucin ƙarfi, fil ibada, tsaye ne a wajen bauta Allah. Ramadana yau 17, saura kwana 13 ko 12. Shi nan sai mu zo mai wa'azi, kuma mun zo a ce ba ni ruwan taɓa da rana. Yawwa, ga sai mun ce to wata ya ƙare, masharuwa kayi kunya. Kuma duk aikin da musulmi yake yi kafin Ramadana a yanzu ba ma yi ne? Leburori na leburancinsu, direbobi na tuƙinsu, masaƙa na saƙarsu, masu karatu na karatunsu. Saboda ibada mutum yana yi, Allah ya ba shi ƙarfi. Annabi Dawud da ya riƙe ibada da kyau, Allah da zai ambata dan ya karɓa sai ce da shi zal'ait, mabucin ƙarfi. Wannan ƙarfi da Allah ya ambata, wato a menene ya ce alƙuwa kenan ko? Ganga gurin ba ne. Kana ya sumu yawman, annabi Dawud alaihi salam saboda ƙarfin ibada, kana ya sumu yawman, ya kasance yini guda yakan yi azumi, wa yafṭuru yawma, gobe kuma sai ya sha ruwa. Yau azumi, gobe sha ruwa. Annabi Dawud alaihi salam Wa yaqumu nisfal layli, sai ya tsaya ta qiyamul layli, sallah raka'a biyu ya sallama, ya miƙe wa karatu raka'a biyu ya sallama, sai ya kai rabin dare yana yi. Wa yanamu thuluthahu, sai ya ce bari ya kwanta awoyin da yake 1/3 dare zai bacci a ciki. Ya kaga ƙarfin ibada. Waya ƙumu ko sudusahu, sai kuma ya tashi ci gaba da ƙiyamun laili 1/6 dare. Ka duba wannan ƙarfin ibada. To kai saurayi gashi nan baka iya alwala ba, ya za a yi da kai ne wai? Annabi Dawud da ya riƙe ibada da ƙarfi, sai da Allah ya ambata shi zal'aidi, mabocin ƙarfi. To na ibada ne, ba ihu ake buga gora a ƙasa a ce za a huda cikin wani ba. Wannan kai wannan a ranar tashar kiyama za a cirke ka. Allah ya mana tsari. Ci gaba. Innahu awwa, lallai shi annabi Dawud da lokacin daɗi da lokacin wahala, lokacin tsayuwar ibadar da waye, awwa mai yawan mayar da lamari ga Allah ne. Baya shan wuya ya ce wane ko wanci ko ya ce kaza, shi mai mai da lamari ga Allah ne. Jama'a mu riƙa tawakkali, abinda muka samu Allah ne ya ba mu, wahalar da muka sha Ubangiji ne ya nufa, shi za mu roƙa, shi ne mai hayar da mu. Allah ka taimake mu, ka ba mu rangwame da sauƙi. Ci gaba.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
To kaga duk wannan da aka ce ya raba dare rabi yana kiyamun da sana'a yi da rana, ba waya ya kuma shi kenan ya ce ai ya kwana yau sai baccin rana. A'a, Ubangiji ya ce inna sakharna aljibala, mu mun sauƙaƙe, mun hore aljibala duwatsu, ma'ahu tare da shi, yusabbihuna suna yin tasbihi, yayi tasbihi dutse ma yayi yawa. Don an ce nuna harshen dutse ba kai saka nuna ba, to duk da shi a tasbihi ya yi su ma duwatsu su don me Allah ya hore su. Kuna jin ko? Sannan ya ce salatul isha'i, lokacin sallar isha'i shi ya ce bil ashi, da maraice za su yi tasbihi tare da tasbihin da annabi Dawud yake yi, wal ishraq, da lokacin da rana ta haska, wato lokacin salatin duha, sallar ya ce da ƙarfi yunahi menene ba'ahu, haskenta ya kai matuƙa wajen wannan, to yana yin tasbihi lokacin sallar duha. Sauran yin make yawa wani to jikokin annabi da gaskiya sai Allah suna bin shari'ar Ubangiji. Ci gaba.
والطير محشورة.
Kore masa wato duwatsu tare da shi, ya kuka ga ƙarfi, kun san zal'aidi ne, ya jagoranci mutane, ya jagoranci duwatsu. Wa tsaira, kuma Allah ya tattaro masa tsuntsaye masu bubbuka su sama, wato mahashuratun, su ma an tattaro sun zo gare shi suna tasbihi tare da annabi Dawud. Kullun, dukkan wannan da aka ambata, min aljibali wa tayr, da dutsen da shi tsuntsayen da aka faɗa, lahu awwab. Duk da annabi Dawud alayhi salam Suna komawa ne ga Allah duk lamuransu. Wannan tana nan a cikin fasar. Ci gaba.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Ubangiji muka ƙarfafa kawa dan shi ma ina tsoron Allah. Wa qada'a lahu kullu shay, sai zama kowane abu yayi ladab ga Annabi Dawud dan me ya bi Allah. Yawa litawadihi, saboda yana da tawali'u ga Allah, wato ma Allah tare da Allah. Wanda ya tawali'u saboda Allah, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa, sai ya lausasa masa kowa, ya daraja shi, ya mutunta shi, don Allah ne ya kawo masa, tunda Allah baya barin nasa. Yawwa, a gaba ya ce wa atainahu al-hikma, kuma muka bashi hikima, shine annubuwa, annabci, wa isaba wal isaba fil menene fil umuri, duk abin da ya tasan mai sai ya dace, aka bashi dace cikin dukkan lamura idan zai yi. Wa faslal khitab, da faslul khitab Allah ya bashi. Wata fasara tace albayan, faslul khitab shine bayani a shafi wanda in an yi ya zai warkar da mutane cin na gane abin da ake nufi fi kulli qasdin, ga duk abin da ake nufi, li annahu la yatakallamu illa bi amri Allah, shi ba faɗa wata magana sai da umarnin Allah. To kaga nan daidai take. Wala yanha illa amma nahallahu anhu, ba ya ce kar ai kaza sai dai in abin nan dama Allah ne ya hana. Qala Qatada, Qatada ya ce ya'ani abin da ake nufi da faslul khita, faslun fil qada'i, ya ce yana bin abubuwa ne daki daki, raba gaddama na hukunci in an kawo masa. Wa qala Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib kuma ya ce a'a, huwa al bayyinatu ala al mudda'i, shine in an zo rigima ta wato murtike, aka kawo ƙara gaban alƙali, to wanda za a ce kawo shaida, almudda'i wanda ya ƙara, an mar kaza, an mar kaza, an mar kaza, ce to shikenan, to zaka kawo shaida. Wal yamin, idan ya zo ya kawo shaida, kai haka aka yi yanda ya faɗa ɗin nan haka aka yi, ya ce a shi ba haka yi ba, wannan ba ta faru ba. To kaga ya ankara kenan, ya yi musu, ya ce abin da mai wannan mai ƙara ya faɗa ba haka ba ne. To shi wannan shine da rantsuwa, kawo shaida na wanda ya ƙara. Wal yaminu alaman ankara, haka ne ko? Shine man ankara. Wa huwa al-aswab. Mai tafsiri malam Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi mai Radul Azhani ila Ma'anil Qur'ani ya ce shi dai wannan da yake ganin magana sai ta tafi daidai wa ilaihi aminu, ya ce ni dai na karkata ga wannan fasar da Sayyidina Aliyu yayi. Da ma mazhabobi ne daban-daban, akwai mazhabar Qatada, akwai ta Aliyu bin Abi Talibi, akwai wacce ta yi, an samu mazhabobi daban-daban kowanne. To duka masu kyau ne, amma ya ce ni na karkata wannan, wato ya bi mazhabar Sayyidina Ali a wannan fasara. Ci gaba.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa hal ataka, shin ko ya zo maka ya Muhammad, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naba'ul khasmi, labarin mai husuma, wato iz tasawwarul mihrab, lokacin da suka haura garin masallaci inda Annabi Dawud alaihi salamu yake zaune, mihrabi Dawud, masallacin da Annabi Dauda ya keɓe, ya ce in yana ya shiga yana ibada ka wani ya ƙetaro Umar yano haisu Muni'u dukhula, inda aka hana su shiga alaihi ga masallacin, min albabi, daga ƙofa, li shugulihi bil ibada, saboda ya shagaltu da yin ibada. To shin labarin mai husuma da suka ƙetara garu suka shiga masallaci ko ya zo maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Za a ba da labarin ne domin mu dubi darasin ciki mu karantu. Ci gaba.
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
To shi alkhasmu ɗin nan mai husuma nan ba mutum ɗaya ba ne, amma suna ne na jam'i. Zai wa mutum biyu ake nufi ko kuma rukunin jama'a jama'a. Wayannan suna faɗa, wayannan suna ce ba haka ba ne. To su masu khasmu ɗin nan iz dakhalu ala Daud. Ka ambaci lokacin da suka shiga ga Annabi Dawud alaihi salam, masallaci ne yana ciki, ya ce kan wani ya shigo ga ƙofarsa can kawai da suka zo suka haura garu na masallaci kawai dir suka faɗa masa. Yana zaton haka? Yana nufin haka? To fa fasi'a sai firgita shi Annabi Dawud, dan abu ya faɗo ba inda ake tsammani ba ko? Minhum, game da wayannan da suka shigo masu husuma ɗin nan. Qalu, da suka ga ya firgita, la takhaf, kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro. Wato za su ba da hanzari kenan. Nahnu khasman, mu yan husuma ce ta tunnike mana mu biyu tsakanin wannan rukuni da wannan rukuni, ko tsakanin wani da wani. Shi yasa kaga an hauro garin masallaci an haɗo maka. To kaga wannan yana nuna mana mas'ala da wahala ta shugabanci ko baya nunawa? So da haka kar ka hasala. In aka ce maka shugaba ka fet ka ce na'am, to za ku ai rigima. Baccinka sai ya ragu, sai ka karatu ka gaji, sai wani zo ce shi rana yanzu ne zai abin nan, sai zo maka idinabi abin da mutane.